Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an tashi lafiya. Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Hanifa Kabir Isa da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Alhamis 27 ga watan Janairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hanifa da kanun labarai.
Wani gagarumin shiri da ƙungiyar ISIS ta tsara da nufin kuɓutar da dubban mayakanta daga gidan yari a arewa maso gabashin Siriya ya kawo ƙarshe. Duk da gargaɗin da Amurka take yi na cewa saura makonni kaɗan ya rage ma Iran ta samu ƙarfin yin makaman nukiliya, akwai saɓani tsakanin ƙwararru a nan Washington. Amurka ta bayar da amsa a rubuce ga bukace-bukacen tsaron Rasha bayan da ta tuntuɓi abokanta na ƙungiyar ƙawancen tsaro na NATO da sauran abokan hulɗa na Turai.
Kanun labaran kenan. To ko me jigajigai a taron shirin sake farfado da arewa maso gabashin Najeriya ke ganin shine tushen durƙushewar yankin, sannan menene abin yi?
So za mu ga cewa ƙarancin ci gaba da tashin hankali ya fi faruwa a wurin da yake da girman ƙasa da kuma ƙarancin adadin mutane. Waɗanne irin abubuwa za su na tsare-tsare da za a tabbatar da barin jeji ba a komai da shi an takaita?
To yayin da kuma ake kan shirin sake sharar fagen yaƙin neman zaɓe mai zuwa a Najeriya, wasu 'yan siyasa sun fara tambayar kansu shin
Abin da za a lura a dubi jikin shi, shin ya rame ko ana cutar da shi? Waɗannan su ne ya kamata a mai da hankali a kansu, ba maganar cutar da ke sa ba.
To sai a mana aikin gafara, sannan za a ji yadda ta kaya a gasar cin kofin ƙasashen Afirka kamar kowace ranar Alhamis. Yau ma za a ji shirin Domin Iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Kafin nan, ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Wani gagarumin shiri da ƙungiyar ISIS ta tsara da nufin kuɓutar da dubban mayakanta daga gidan yari a arewa maso gabashin Siriya ya kawo ƙarshe fiye da kwanaki 6 bayan da harin ya jefa wurin da makwabtan wurare cikin rudani. Ƙungiyar SDF mai samun goyon bayan Amurka ta sanar jiya Laraba cewa ta samu ikon ƙwace gidan yarin na Alsina da ke Hasaka, wurin da ke tsare da kimanin mayaƙan ISIS 4,000 waɗanda suka hada da kusan yara maza 700 zuwa 850 da kuma ƙananan yara daga iyalan ISIS ɗin. Wannan matakin sojin, wanda aka laƙaba wa suna da People's Hammer Operation ko bugun gudumar jama'a, ya ba da sukunin ƙwace dukkan gidan wakafin Alsina a Alhasaka da kuma miƙa wuyan dukkan 'yan ta'addan Daesh, kamar yadda kakakin SDF Farhad Shami ya sanar a saƙon Twitter. Duk da gargaɗin da Amurka take yi na cewa saura makonni kaɗan ya rage ma Iran ta samu ƙarfin yin makaman nukiliya, akwai saɓani tsakanin ƙwararru a Washington kan yiwuwar Iran ta yi gaggawar ƙera irin wannan makami, kuma da yadda Amurka da ƙawayenta za su magance irin wannan kasadar. Iran ta kai lokacin da ya kamata, lokacin da za a ɗauka wajen samar da kayayyakin da ake haɗa bama-bamai yana ƙara kusatowa zuwa wasu 'yan makonni kalilan, a cewar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a wani taron ganawa da yi a ranar Litinin ta yanar gizo. Duk cikin watan Afrilun da ya gabata ne dai Amurka da Iran suka fara wata tattaunawa a kaikaice don kimanta yiwuwar komawa ga yarjejeniyar 2015, inda Tehran ta yi alƙawarin dakatar da ayyukan nukiliya a musanya mata da samun sassaucin takunkuma daga Amurka da sauran manyan ƙasashe suka ƙaƙaba mata. Labaran na zuwan muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A halin da ake ciki kuma, Amurka ta bayar da amsa a rubuce ga bukace-bukacen tsaron Rasha bayan da ta tuntuɓi abokanta na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da sauran abokan hulɗa na Turai da suka hada da Ukraine. Yayin da kuma aka ci gaba da kira kan yin tattaunawar diflomasiya tsakanin Amurka da Rashar. Takardun da muka mayar sun hada da nuna damuwar Amurka da ƙawayenmu da kuma abokan hulɗarmu kan take-taken Rasha na yin yankan baya ga harkokin tsaro, wato yin aiki da ƙa'ida.
Da wani ingantaccen tsarin yin bitar damuwa da Rasha ta nuna da kuma shawarwarin da muka gabatar a game da batutuwa da za mu iya cimma daidaito kansu, a lafazin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yayin wani taron manema labarai jiya Laraba.
An jima kaɗan Hanifa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda za a ji ƙarin bayani kan taron da hukumar sake farfado da yankin arewa maso gabashin ƙasar NEDC a taƙaice da jigajigan 'yan yankin da sauran masu ruwa da tsaki suka yi kan shirin sake farfado da yankin wanda ƙungiyar Boko Haram ta yi matuƙar taka rawa wajen durƙusarwa. Shamsiyya Hamza Ibrahim, gare ki.
Wannan yunkuri dai na zuwa ne yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Abuja, inda ake sa ran tsarin jadawalin na shekaru 10 da aka yi shi daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2030 zai farfado tare da inganta yankin da ya fuskanci durƙushewa sakamakon barnan mayaƙan Boko Haram. Malam Muhammad Gwani Alkali shine shugaban hukumar NEDC a taƙaice.
A cikin wannan plan din akwai za mu yi shi a wannan shekara, a cikin next year har mu kai 2030, so that from 2030 downward muna duk abubuwan da muna yi kowane shekara tunda ana ban budget da sauransu. Mun yi meeting da su SAO da sauransu, yanzu mun yi meeting da ministers.
Da Kasim Gidado da ke zama jagora da ke ba da shawarwari kan tsarin jadawalin ya bayyana hanyoyin da za a bi wajen tabbatar da aikin tsarin.
Ɗaya daga cikin abin da za mu tabbatar an yi shine ba wai tsarin wai gwamnati ne kawai za ta yi kaza ba, a'a, abu ne tsarin da jama'a suke so a yi musu kaza.
Shi ma ministan sadarwa a ƙasar Dr. Ali Isa Pantami, wanda ya fito daga yankin, ya yi ƙari da cewa.
Abin da za a kan notice daga cikin mafi girman ƙalubale shine mu tabbatar girman ƙasa da Allah ya ba mu mun yi aiki da shi. Idan kuka duba za ku ga a Najeriya jihohi shida da suka fi kowanne girma a Najeriya, guda huɗu suna daga North East: Niger, Borno, Taraba, Kaduna, Bauchi and Yobe. Na takwas kuma Adamawa, ita ma daga North. So za mu ga cewa ƙarancin ci gaba da tashin hankali ya fi faruwa a wurin da yake da girman ƙasa da kuma ƙarancin adadin mutane. Waɗanne irin abubuwa za su na tsare-tsare da za a tabbatar da barin jeji ba a komai da shi an takaita ta ɓangaren da za a mayar da dukkan waɗannan wuraren da ake amfanuwa da su iya da matuƙar muhimmanci sosai.
Sanata A. Yusuf da ke wakiltar jihar Taraba a majalisar tarayya ya ba da shawara.
A zanna a tabbatar ayyukan nan da za a yi, an yi shi ne da zuciya ɗaya kuma an tauye cin hanci da rashawa. So ni na gani a lokaci ne ya yi wanda za mu tashi.
Idan za a iya tunawa, a shekarar 2017 ne shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu a dokar kafa hukumar inganta yankin Arewa maso gabashin Najeriya a wani mataki na farfado da jihohin yankin da suka yi fama da koma baya sakamakon ayyukan ta'addanci na mayaƙan Boko Haram. Kuma ya zuwa shekarar 2030 hukumar na son cimma burinta na 'yantar da duk wani dan gudun hijira. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Zuwa gaida Shamsiyya, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Ga Hanifa da kashi na biyu na labaran duniya.
Afghanistan na fuskantar karuwar hare-hare cin zarafin mata, barazanar nuna kyama ga mata masu neman mata da 'yan luwaɗi da waɗanda suka canja sigar halittarsu ta asali tun bayan da mayaƙan Taliban ɗin suka ƙwace ƙasar. An rubuta cin zarafin a cikin wani sabon rahoto da ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin ɗan adam na Human Rights Watch da ƙungiyar Outright Action International suka fitar jiya Laraba. Binciken mai taken "Koda ka je can sama sai mun nemo ka", mutanen na LGBT a Afghanistan tun bayan da Taliban ta ƙwace mulki sun nemi da Taliban ta daina cin zarafin mutane da suka zaɓi su canza jinsinsu sannan su kare su daga 'yan banga. Amurka ta yi gargaɗi jiya Laraba kan karuwar haɗarin gudanar da kasuwanci a Myanmar kusan shekara guda kenan bayan juyin mulki a kudu maso gabashin Asiya wanda aka fi sani da Burma. A shawarwarin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ba da, ta yi gargaɗin cewa yana da matuƙar haɗari ga jama'a, harkokin kasuwanci da cibiyoyin kuɗi da sauran jama'a su yi harkar kasuwanci da Myanmar wanda zai amfani gwamnatin mulkin sojan Burma ne.
To a gaida Hanifa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya. A yayin da ake ta shirye-shiryen fara yaƙin neman zaɓe mai zuwa, wakilinmu a Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya ya haɗa mana rahoto kan yadda ake ci gaba da cece kuce a fagen siyasar Najeriya. Nasiru, gare ka.
Yunusa Tanko, wanda jagora ne a jam'iyyar NCP da marigayi lauya Gani Fawehinmi ya kafa, ya ce Najeriya na buƙatar sabon salon siyasa don kaucewa yadda ya ce aka kawo Obasanjo a 1999 don wanke fusatar magoya bayan Abiola da aka soke zabensa a 1993. Kazalika ya kasance yana kullace da marigayi Janar Abacha, wanda ya tura shi gidan yari da tuhumar juyin mulki. Duk da Tanko bai ambaci sunan shugaba Buhari kai tsaye ba, ya ce waɗanda suka daɗe suna jan ragamar Najeriya a soja da farar hula sun ƙure wa'adin damar su ta iya dawo da Najeriya kan turba.
Mun lura wanda suka daɗe suna gwagwarmayan ne, mun ba su goyon baya, ga inda suka kai mu. Ba su mana adalci ba, ba su mana abubuwan da muke tunanin mutane za su amfana ba. Yunwa ya kusa kace cinye mutanen mu a yanzu na banda kashe-kashen da ake musu na kisan gilla da ake musu. Duk wayannan hidin kullum a zauna a cikin gwamnatin gidan gwamnati a dinga muhawara, har yanzu ba mu ga amfanin muhawarar nan ba.
A nasa ɓangaren, tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya yi wasu tambayoyi ne kan yadda yake ganin za a sha wuya wajen yi wa talakawa kamfen da alkawuran da a baya ba a samu cikawa ba.
Za mu sake dawa mulki, za mu yi tallen dan takara mu me, za mu yi talle cewa mun dawo da sace-sace mutane ana garkuwa da su ne, za mu yi talle cewa a'a, shinkafa ta yi daga 7,000 zuwa 35 ne, ko menene za mu je mu ga wayan Najeriya. To saboda haka ruwa ya bushe ya bar dan kada, ba wai mun ki manya ba, amma tun da yake mun gwada ba ta yi ba, mu canja lode mu ba su abin su, mu ga abin zai faru.
Zuwa yanzu dai ba tsira daga batun damar 'yan arewa ko ta 'yan kudu wajen amsar ragamar mulki ba. Maimakon a ce za a iya samun ɗan takara mai tsayawa don cancantarsa kaɗai.
That it's not only the presidency that is failing. Go to your typical local government. The local government chairman is not going to go around looking for pothole to fill. He's going to be attending weddings.
Ba ɓangaren shugaban ƙasa ba ne kaɗai ya gaza, ka je ka duba shugaban ƙaramar hukumar ka, za ka tarar ba zai riƙa zagawa yana duba inda aka samu ramuka kan titi don a cike su ba, amma tunaninsa shine yadda za a samu kuɗi don bukukuwa ko raka gwamna taruka. In ji Barista Adewale Adebayo daga jihar Ondo da ke cikin masu takarar shugabancin ƙasa a 2023. Barista Adebayo ya ci gaba da cewa ya zama mai muhimmanci 'yan Najeriya su kawar da bambance-bambancen kabilanci, wariya don addini da yanki. Matukar ƙasar za ta tsira daga talauci, rashin tsaro da guguwar 'yan afasa kowa ma ya rasa. Nasiru Adamu El-Hikaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru, idan mun kaɗa jamhuriyar Kamaru kuma, inda ake fafatawa a gasar cin kofin Afirka, za a ji yadda ƙasar Masar ta lalasa ƙasar Abrikos. Muhammadu Rabi'u, gare ka.
Ranar Laraba a Duwala, a wasan fidda gwani da zai je rukunin kwata final tsakanin Egypt da Abrikos, Mohamed Salah ya tsinka leda cikin raga a yayin bugun daga kaishe mai tsaron gida. Wannan abin ya sanya 'yan wasan Egypt cikin farin ciki sosai, amma fa an sha wahala gabanin. A yayin da ake wasa, 'yan wasan Abrikos sun ta kai hare-hare daban-daban, sun fi kuma riƙe leda. Manazarta na nunin cewa 'yan wasan Abrikos sun riƙe leda kashi 57 cikin kashi 100, alhali 'yan wasan Egypt kashi 43 suka riƙe. Mabiya bayan 'yan wasan ƙasashen biyu sun kasance cikin halin ɗarɗar har ƙarshe. Ga ra'ayin ɗaya daga cikin 'yan kallo.
Ni ne Muhammadu Shehu Ban Amar a garin Ngaoundéré. Ina jin daɗin wannan wasa da aka yi, amma an je har ya kai daga kai mai tsaron gida. To abin kuma inda muka tuna bai zo mana haka ba. Don mu muna bayan Abrikos, sannan kuma Gabas ta Tsakiya kuma Allah ya bata nasara. To wannan she mu jira kenan ake kira Egypt. To sannan yanzu mu muna jiran ƙasan mu Kamaru, in Allah ya ba mu sa'a muna gani mu ne za mu ɗauki wannan kofi.
She kuma wannan bazata da aka yi a wasa tsakanin Mali da Equatorial Guinea, wanda a yayin da ake wasa 'yan wasan Equatorial Guinea suka hana na 'yan Mali rawan gaban hantsi. Harshe lokacin bugun leda shekai mai tsaron gida. A wannan lokacin kuma wasu daga cikin 'yan wasan Malin suka nuna rashin ƙorewansu, kamar Hamari Traore, Falai Sako da wasunsu da suka jefa leda gefe. Ƙasar Equatorial Guinea Za ta yi karo da ƙasar Senegal a rukunin gaba. Ga ra'ayin wani manazarci.
Ni ne Ahmadu Tijjani daga Ngaoundéré. Mun ga wasa ne na Mali da suka buga yanzu nan muka fito ganin wasa. To abin da muka ga kai an yi abin da ba mu yi tsammani ba. Mali ta tsaya ta yi wasa ba inda aka yi tsammani ba. Sun samu ƙwallo kashi 58, wa'annan sun riƙe abin nan kashi 42. An buga penalty kuma ana yi buga na farko wa'annan suka yar, a na biyu wa'annan suka zo suka saka. To an je dai har bugawa na biyar, da kamar Mali za su yi nasara, she suka zo ba yi nasaran ba, ka ci gaba da buga har na takwas, she Mali suka zo suka yar da shi abin nan penalty. Ƙarshen in an zo ana buga a ƙara buga wanda aka yi shi sako ɗan Mali ya zo yar. To iya abin da za mu iya faɗa kenan anan.
Muhammadu Rabiu Ɗanba, muryar Amurka daga Ngaoundéré cibiyar Adamawan Kamaru.
To a gaida Muhammadu, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Tun daga ranar na fita daga hayyacina. Ban sake bacci ba. Ban sake cin abinci ba. Ban kuma gaya wa kowa ba. Na ce tun da dai ta ce uncle ɗin nan na ranar farko shi ne ya kashe ta. Wai a'a bai kashe ta ba. Wai za ta iya yiwuwa. Wai in ya ɗau miliyan 5 ɗin zai sako Hanifa. Already ya fi sati 2 da kashe Hanifa.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, makon da ya gabata shirin Domin Iyali ya fara tattaunawa kan batun yawan mace-macen aure da ake fuskanta a jamhuriyar Nijar. Muka kuma yi alƙawarin ɗorawa a inda muka tsaya tattaunawa da masu ruwa da tsaki da nufin shawo kan wannan matsalar. To sai dai baya ta haihu, inda a cikin makon aka samu rahotannin garkuwa da kuma kashe ƙananan yara da suka hada da Hanifa Abdullahi 'yan shekaru 5 da ake zargin mai makarantar da take zuwa a birnin Kano ya yi garkuwa da ita ya kuma kashe ta, da kuma 'yan shekaru 8 a Sama'u Shu'aibu da ake zargin masu garkuwa sun kashe bayan karɓar sama da naira miliyan 3 kuɗin fansa daga wurin mahaifinta a Zaria. Wannan ba shi ne karan farko da ake garkuwa aka kuma kashe ƙananan yara a Najeriya ba, sai dai ya kasance karan farko da lamarin ya ɗauki hankalin al'umma da ya yiwu ya kai ga ɗaukar matakin da zai kawo sauyi mai ɗorewa. Bakin da muka gayyata domin neman sanin masababin wannan lamari da kuma hanyar magance ta sun hada da Hajiya Balaraba Abdullahi, 'yar fafatukar kare hakkokin mata da ƙananan yara, da masanin shari'a barista Mai Nasara Kogo Umar, da kuma Sheikh Mahajadina Sani Kano. Hajiya Balaraba Abdullahi ta fara da bayyana yadda ta ji lokacin da ta ji labarin mutuwar yara.
Na yi kuka kuma wallahi hankali na ya tashi saboda mu ne iyaye mata. Idan har wannan abu zai dinga faruwa, an ce mu tsare 'ya'yanmu, mu ba su tarbiyya, mun yi daidai gwargwadon mu. An ce mu tura 'ya'ya makaranta domin su je su gano rayuwar da za su yi can gaba ko da bayan ba mu. Amma kuma ya kasance daidai da makarantar ma yara sun je ma nan ma ana samun wannan matsala, ya hankali na ba zai tashi ba? Hankali na ya tashi matuƙa saboda ni na rasa ma inda zan fara. Da ko ba naka ba ne, an ce ka rene shi daidai da makwabcinka fa, an ce kar ka yadda wani abu ya same shi na bakin ciki baka taya shi ba. Sannan wannan abun bakin cikin fa, abin da ma yafi bani bakin ciki ya fi faruwa a arewacin mu. To ta ina za mu fara? Ina ake so mu kai 'ya'yanmu? Ya ake so rayuwar mu ta zama? Ka haihu, ka reni ɗanka, wani ya je ya ɗauke shi can bayan ya nemi kuɗi, sannan kuma ya ce ya kashe shi. Saboda girman Allah, wannan rayuwa, shin wai hannun nan da ike kisan nan baya tunanin shi ma fa zai mutu? Idan ya mutu zai koma ga inda bai taɓa tunanin zai je ba ne. Yaro ƙarami, yaro ƙarami bai san komai ba. Iyayensa su yi masa wanka, su sa masa kaya, su bashi ₦10, su ce ka sai biskit, ya tafi makaranta. Ana sa burin zai taso da wani irin tarbiyya mai mahimmanci a doron ƙasa.
Sannan ka kama shi ka sace shi, sannan ka ce kana garkuwa da shi, kuma naka 'ya'yan suna nan a zaune tare da kai kana ganin su. Sannan a ce wai muna nan a ƙasan nan wai ana ganin abubuwan nan suna faruwa. Ai dole raina hankali na ya tashi, wallahi ina cikin tashin hankali. Kuma duk wata uwa ta ƙwarai dole ne ta san cewa wannan abin da yake faruwa da ɗan wani ko ɗan ɗan uwanta ko ɗan makwabci, to fa kar fa ta fidda rai cewa nata ma yana iya faruwa da shi.
To bari mu ɗauko shi daga misalin wannan yarinya a shekara 5 Hanifa da ya faru a Kano. Labarin da muka samu daga wajen wakilanmu shine shi wannan shugaba ne mai makarantar da yarinyar nan take ciki, kuma da ya ɗauke ta wai gidansa ya kai ta wajen matarsa. Ya kike kallon wannan abu?
Wannan tashin hankali, idan duk wata uwa da za ta ce bata samu tashin hankali ba, wallahi ba mace bace. Na yi kuka hajiya, na tausa uwa yarinyar nan, domin yadda ma labari suke zuwa, yar kenan guda ɗaya da take sa hope. Sannan kuma malami, for that matter, malamin makarantar da take zuwa, an biya ka haƙƙinka, an baka amana fi Kuma ya ɗauki yarinyar nan ya kai ta har gidan matarsa, kwana da kwanaki ya yi wa matarsa ƙarya cewa wai uwarta ta yi tafiya.
Kuma ya kai gidansa wurin matarsa. Kina ganin matar tana da laifi da bata yi tuhuma sosai ba?
Ai laifinta ba zai yiwu ba a ce tana da laifi hajiya. Ai ya mace ce aka kawo. Kuma da aka kawo ta, inda bata karɓi yarinyar ba, ba a san irin tuhumar da za a yi mata ba, amma ta karɓi yarinyar. Ba fa kowane fa sirri ba ne fa mace za ta sani namijinta fa. Ya kamata mu gane wannan, ba kowane sirri bace. Akwai sirrin fa da suke boyewa, suna ganin cewa idan mace ta sani suna ganin ya ragu, kuma ba gaskiya ba ne.
Sheikh Mahajadina, a kai daga Kano kake, kuma wannan abin ya faru a jihar ku ta Kano.
Gaskiya ne.
Yaya kuka ji da wannan labari?
Ai a lokacin da na ji wannan abu na shiga tashin hankali, na shiga tashin hankali, mukura tashin hankali. Don ban taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Jihar Kano gaba ɗaya mun shiga tashin hankali, Najeriya da ma sassan duniya an shiga tashin hankali. Yanzu shikenan baka da wata kariya, yaron ka ka tura shi makaranta an ɗauke shi, an sace shi. Yanzu to ina menene mafita? Ya za mu yi kenan da al'umman mu? Ina ne mafita idan baka kai ɗan ce idan kai wa ɗanka wanka ka ba shi abinci ka ci da shi makaranta za ka kai shi, nan ne kake ganin inda zai samu tarbiyya. Idan ya samu tarbiyya domin ya taso al'umma ta zama tagari. To idan har za a dinga duk abin da aka ce ya lalace na ɓangaren makaranta, to idan ya lalace ɓangaren makaranta, to ina ne kenan za ka kai inda za a samu fita kenan? Kin ga babu.
Kana hulɗa da mutane da yawa a matsayinka na mai fashin baki a al'amuran yau da kullum. Me kake ganin yake sa matasanmu su shiga irin wannan yanayi?
To na farko dai abin da yake kawo matasanmu suke shiga irin wannan sace-sace, kidnapping da irin wannan abubuwa da kwacen waya da waye, wasu rashin aikin yi yakan sa su wannan abu. Babu sana'a yi, sun taso babu da kuma son zuciya. Amma shi wannan da aikin yin shi yana da mu'amalarsa, iya koyarwa makaranta, duk irin rufin asiri komai yawan iyalansa za ta riƙe shi. Wannan son zuciya ne da son rai ya sa ya aikata wannan abu.
Da kuma kila kwaɗayi ko?
Da kuma kwaɗayi. Son zuciya da kuma son rai shi yake ka irin wannan abu, sace-sace, kwashen waya. Gashi nan gaba ɗaya ya damu arewacin mu baki ɗaya, musamman jihar Kano. Kullum kullum sai ka ji an ce an ƙwace wani waya, an yi kidnapping ɗin wane, an zarewa na wuka, an kwatan ma waya. Kullum abin da muke ta fama da shi kenan, musamman a ɓangaren mu jihar Kano. Kullum sai ka ji irin wannan abu, a sai ka ji a police station, sai ka ji yan sanda sanar, sai ka ji a gari, sai ka ga wani a titi ma yana kuka. Ya kai ya ka yanzu a jihar Kano a idan mutane, a gaban kowa, a tsakiyar kasuwa za su taho su ƙwace wa mutane. Idan suka taho suka zazzara wuƙa, ya kana ji kana kallo. Hajiya, akwai a junction ɗin da a Kano, junction guda biyu yanzu ana yawan yin haka. Za su zo da yamma idan 'yan kasuwa sun taso. Idan in kasuwa sun taso kawai za su zo, idan danja ta tsayar kawai za su zo su sama da 50, wasu su tsaya can, wasu su tsaya can, duk ɓangaren da traffic bai saki ba za ki ga abu sun zazzara wuka suna buɗe buga mai wuka ga mai buya riƙe ka sa waya.
To jami'an tsaro ba sa ganin su?
Jami'an tsaro suna ganin su, suna yin nasu daidai gwargwado, amma da al'ummar da aka ce ta zama haka a biyar yawa jami'an tsaro ya su da sun.
To ba da sabarin zo gare ka, kai a nan kai ne ƙwararre wanda ya san kundin tsarin mulkin ƙasa. A nan kana ganin waɗanda wannan abin ya shafa ya kewaye Najeriya, ba akan Hanifa kaɗai ya faru a Kano ba, An samu Asama'u a Zaria, an samu wani yaro da yanzu haka muke jin labari, muna jira a tantance mana, ɗan shekara 3 da aka ce ya faru a yammacin ƙasar nan shi ma. To wai barista, ba a tauye haƙƙin waɗannan yaran ba?
To na ɗaya dai, duk wanda ya lura da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar nan tun lokacin Annabi Adamu zuwa yanzu, ba mu taɓa ganin bala'i da rashin kwanciyar hankali ba kamar yadda muke gani yanzu. Kuma ba komi ya kawo mana wannan abubuwa ba, sakaci ne na hukumomi shine ya kawo mana wannan abubuwa. Akwai sakaci na hukumomi, akwai sakaci na iyaye su kansu, akwai sakaci na malaman addini. Hukumomi dai sakacinsu shine ya kai ga ƙasar nan yanzu mutane suna karya doka, suna yin abubuwan da suka ga dama. Akwai sanyi wajen yin hukunci. An kama tirela-tirela, kowa ya sani, kwantena-kwantena na bindigogi da alburusai. An kama mutane daban-daban, ana nuno su a kafofin talabijin da rediyo da watsa labarai. An kama wannan a matsayin waɗanda ake yan kidnapping ke amfani da su, informers. Wani ma a ce iyayen shi je ya ba da bayani aka kama shi. An kama su daban-daban daban-daban. Kwaya ɗaya har yanzu ba mu je wanda aka hukunta. Ɗaya kenan. Sashi na 14 sakin sashi na 2 na tsarin mulkin Najeriya ya ce mafi karanci nauyin gwamnati shine tabbatar musu da tsaro da walwalar jin daɗin jama'a. Kuma tsarin mulkin nan wanda aka rantsar da shugabanni na matakai daban-daban da shi, shi ya ba da dama akan hurumi tun daga sashi na 33 har zuwa sashi na 44 akan 'yanci na ɗan adam. Musamman sashi na 33 'yanci na kai rayuwa, sashi na 34 'yanci na ka mutunta, a mutunta mutum, mutum mai daraja ne, yana da buƙata a mutunta shi. Allah ya halicce shi sama da sauran halitta domin yana da daraja, yana da muhimmanci. Sannan sashe na 35 kuma ya ce akwai 'yanci na kai rayuwarka ta sirri tsakaninka da iyalinka ko 'yan uwanka a cikin gida ba tare da wani ya shigo ya tozarta ka ba. Ga sunan matakai daban-daban. Sannan tsarin mulkin nan kuma ya ce dole ne ga kowace hukuma ta tabbatar da mafi karanci shine tsaron walwalar jin daɗin jama'a, sannan kuma a tabbatar da adalci ga wanda aka zalunta.
To abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan yau, sai kuma mako na gaba mu ɗora inda muka tsaya. Yanzu a madadin bakin namu, Hajiya Balaraba Abdullahi, 'yar fafutukar kare hakkokin mata da ƙananan yara, da masanin shari'a barista Mai Nasara Kogo Umar, sai kuma Sheikh Muhajadina Sani Kano. Da wakiliyanmu Madina Dauda da ta ba da gudunmuwar nasarar shirin, sai kuma Jumbi Hamza da ya daidaita sautin shirin, a madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya.
Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Ka shaƙe cikin kada zalunci mai za ka faɗa a cikin
Mai saurare, kamar yadda ka sani, shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka na bibiyar haƙoƙi da 'yancin al'umma.
Na yi ritaya 2015, sai da na shekara 1 da wata 2 babu albashi, babu ko sisi.
Daga lokacin da aka yada maganan nan, bai kai kwana 3 ba, ɗan kwangilan da kansa ya taho daga Abuja. Ya zauna a Yola.
Baya ga haka, shirin 'yan ƙasa da hukuma da ke zuwa a ranar Talatar kowanne mako na bin diddigin haƙoƙi tsakanin gwamnati da hukumominta.
Magana da kuɗin mu ana biyan wasu lawa mu mun yanke shi daga yau.
Shirin kan ma taɓo batun 'yanci da haƙƙin 'yan gudun hijira.
Shugaban Buhari ya taimake ni ya sako mani da yaro da. Zo an tafi da yaro na yau shekara 8 yana raye raye ban sani ba.
A ci gaba da sauraron shirin 'yan ƙasa da hukuma na Muryar Amurka da ƙarfe 8 na safiyar kowace Talata.
Ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
To da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman fa a taƙaice.
An ji cewa wani gagarumin shiri da ƙungiyar ISIS ta tsara da nufin kuɓutar da dubban mayakanta daga gidan yari a arewa maso gabashin Siriya ya kawo ƙarshe fiye da kwanaki 6 bayan da harin ya jefa wurin da makwabtan wurare cikin rudani.
To masu sauraronmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi, wato ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin Hanifa Kabir Isa da ta taya ni gabatar da shirin da Jumba Hamza kuma da ya haɗa, sai kuma injiniyan mu na yanzu Carl Stalin. Ni Ibrahim Kaɗa Sigar.